Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A shiri ne wanda muke tattaunawa da jarumai 'yan dambe, muke tattaunawa da masu gidajen dambe, muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, kama ga masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A yau muna tare da Bahagon Alin Tarara, wanda yake ɗan dambe ne wanda yake kare martaban Jamus, yake bugawa Jamus dambe. A kowane lokaci dai wannan fuskan tashi ba baƙo fuska ba ce, fuska ce wadda duk wanda yake kallon dambe a yau da kullum ya riga ya sani. Yau muna tare da shi a cikin garin Ogere. Bahago, ka mu shiga cikin shiri gadan-gadan, ka gaida masoyanka na duniya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ina gaida masoya na faɗin duniya gaba ɗaya, Jamus da kudu da Gurmaɗa, ina ma kowa fatan alheri.
Bahago, yau ga ka cikin garin Ogere. Duk da Ogere garin ka ce, ka sha zuwa, ka sha zuwa, ba wannan ne karo na farko ba. Bahago, da haka kana buga dambe, kana lokaci, kana bige masu lokaci, kana kare martabar ɓangaren ka na Jamus. Bahago, dambe sana'a ce, ya ɗaukaka ya zan sana'a. Inda kake ganin a yanzu za ka iya ganin ɗan dambe da babban mota ta shiga, da gida na ji da gani, da dai rufin asiri wanda yake sai dai a ce alhamdulillah. Kana dambe. Kafin ma mu yi magana kana dambe, kai asalin ka ɗan wane gari ne?
To, ni asali na ɗan Neja ne, Neja Minna, Unguwar Sarki, Kotun Bola, Nasarawa A.
A cikin garin Minna kake?
Insha Allahu.
Bahago, kasancewar za a iya cewa Minna ba yanki ne na Gurmaɗa ba, sai dai a ce mata yanki na Jamus. Me ya ja hankalinka ka shiga harkar dambe, ka fara dambe?
Kawai dai ra'ayi ne. Kuma yanda nake gani, ka ga unguwarmu tun can asali 'yan unguwarmu 'yan sabotan Jamus ne. To kawai dai ra'ayi ne kawai na abokanai ne kawai suka ja ni.
Wani yana fara, wani gado yake yi, wani kuma abokin shi yake ja ne ya kai shi.
Ko ɗaya.
Wani kuma irin zuwa kamar yadda ka yi maganar sporting, wani zuwa yake yi kallo. Idan ya zo kallo irin 'yan damben nan, 'yan bana bakwai, sai su yi mai renin wayo. In su yi mai renin wayo, sai ka sun ce a ɗaure a yi. Kai babu ɗaya daga cikin abin da ya ji hankalin ka fara dambe?
Wallahi ni classmate ina ne ma ya fara ja na gidan dambe wallahi. Ni ban ma san ma yanda ake dambe ba wallahi da. Classmate ne ya fara ja na tun wani lokaci da aka yi zaɓen Talba da za aka yi Nafes a can Neja. To dalilin da ya ce mun mu tai can ana wata wasanni na gargajiya. Dalilin da na fara ganin dambe kenan a rayuwana.
Shi wanda ya fara jan ka, shi ɗan dambe ne ko kuma dai ya yake?
To, an ce yana bibiyar su.
Yana bibiyar su ko kuma yana yi lokacin da ya ga dama?
Lokacin yana ɗan yi ne sama-sama, amma ba kullum ba.
Bahago, a dambe da ake bugawa tsawon lokaci, na san dambe ta riga ta kawo ci gaba sosai. A wani irin ci gaba aka samu a harkar dambe kamar na naka ɓangare? Na san ba za a rasa ba, saboda tun da ya riga zan nema ana yi ana samu, ko dole sai an samu wani ci gaba wanda yake alhamdulillahi ba za a rasa ba wanda aka samu.
Ainihin ya samu ci gaba da yawa ma sosai. Sai dai in ƙara gode ma Allah.
Bahago, ga ka cikin garin Ogere. Ka sauka Ogere kuma ka iske 'yan dambe. Akwai 'yan dambe masu zafi fa.
To, ai ni kuma bai tayar mun da hankali ai.
Manon Garkuwa yana cikin garin Ogere, duk da ban sani ba ko an saba yi.
A'a, an saba yi, kowa ya buge kowa ni da shi.
A ina?
Eh?
A ina an kai?
Ni na buge shi a can Haɗeja. Shi kuma ya buge ni a wuri, ya buge ni Sokoto.
Haɗeja, lokacin da ya zama Haɗeja, shekarar da ya fara dambe kenan.
Eh, gaskiya shekarar ne da ya hito.
Ok.
Ai da yawa mutane suna cewa shekaran da duk aka fara ganin shi, shekaran ne ya fara fitowa.
A shekaran Ko lokaci ya daɗe tun da yana har da aka kusan shekara muka haɗu da shi.
Kuma shekaran ne ya fara. Yanzu dai kenan 2-1 ake kenan.
2-1 ake.
To kuma yanzu ga ka iske shi gida ne. Dan yanzu shi fa an mai masaukin baki nan Ogere.
To kuma
Da an yi bako, duk zahin bako shi za a ci ba. Da Manu za a haɗa shi.
Kai ka sani ai ba da ya cika baki, sai dai mu ce sai an tashi.
Ga mutane na ma laƙabi da cewa mai hagun mai dama. To da akasari an yi sanin kar cewa kana ɗaura hagu. To kuma yanzu gashi na sai kila yau sai ta haɗa ka da kai da Manu. Hagu za ka ɗaure mai ko dama za ka ɗaure mai?
Duk wanda ta kama wa dai kawai lahiya lau. Already nake.
Fatan sai dai ka yi shawara kenan.
Insha Allah ba wata shawara, ai kamawa take yi. In hagu ne in sami hagu, in dama ne in sami dama.
Dama dai za ka ɗaure kenan.
A ba sai ai ina kai na ga ma kamawa take yi. Tana iya yiwuwa in same dama, tana iya yiwuwa in same hagu.
Ka ce ka bi Manu, kuma dan Manu ana ganin shine dan tashen Gurmaɗa. Kuma ga an ce Gurmaɗa sun hana ka zuwa gidansu Birnin Kebbi.
Ina, ba wannan magana.
To da yawa supportan Gurmaɗa suna cewa su ba su taɓa ganin ka Birnin Kebbi ba, ka zuwa Birnin Kebbi. Saboda irin barazanar da 'yan damben Gurmaɗa ke ma.
Na je Gurmaɗa, na je Birnin Kebbi ai kwanakin baya lokacin nan. Aka sako ni gaba. Gaskiya wancan shekara na shekara 2 kenan da na je Birnin Kebbi.
Wasu ko gaba 'yan kallon su.
Amma 'Yan kallon su da Gurmaɗan su, tunda akwai lokacin da muka tafi na tasa wata biyar nan, sai na mai raga-raga, to tun daga washe gari kawai aka taso ni gaba. Sai da aka jera min kisoshi a jere a lokacin.
To kuma an ga ita Birnin Kebbi ne cikin gari, an ga cewa sunan dai kawai tana yankin Gurmaɗa ne, amma ta Jamus ce.
A gaskiya akwai jamawa sosai.
Ni na sani supportan da suke yau, adadin yawan supportan da suke cikin garin Jamus, cikin garin Birnin Kebbi Jamus, babu Gurmaɗa irin haka.
To ai Birnin Kebbi supportan Gurmaɗa 'yan ihu ne kawai, amma mun fi su samun alheri. Supportan jamawa sun fi Gurmaɗa yawan yin alheri. Ka ga dai an fi mu yawa a can ko? To amma supportan mu masu zuciyar yi ne can Birnin Kebbi.
Mu fara da Autan Ebbe. Autan Ebbe kun yi dambe da shi Birnin Kebbi?
Mun yi dambe da shi Birnin Kebbi.
Damben ku nawa?
Eh?
Damben ku nawa?
Damben mu biyu da shi.
Kisa nawa?
Ba kisa lokacin.
Bai taɓa bigi ka ba taɓa bige ba?
A lokacin kowa bai bige kowa ba.
Akwai wani dambe da kun kai gaban ido na a Birnin Kebbi. Da kai da Bahagon Zayyanu. Ba mu tarihin wannan damben. Ni na san gaban ido na an kai shi, amma mutanen duniya wasu ba su gani ba.
Ai damben nan Wannan damben kawai dai reshe ne juya da mujiya. Kai ka gani a damben.
Kamar ya mi haka?
Eh mana, a.
Mi haka ni da gana.
Tunda a farkon turmin farko kowa ya sakarar ko zan buge shi, ba irin wahalar da bai sha ba. Kuma ga shi a turmin ƙarshe ya zo Allah ya zo ya aza shi kaina. Ya ba sa'a ya buge ni.
To in ban mance ba, yana ganin kamar yau da gobe Bahagon Zayyanu ya ma a Birnin Kebbi.
Yau da gobe ya mun, amma fansa ya ɗauka ai.
Ok, kai ka fara bige shi?
Kisa biyu na mai.
A ina?
Eh?
A ina?
Na buge shi Minna na ɗaya. Na buge shi Alaba na biyu. Sai muka zo Birnin Kebbi ya mun yau da gobe. To muka dawo Lagos, muka dawo nan Ibadan. Na mai kisa biyu kuma. Kaga yanzu ana 4-2 kenan.
Kisa biyu ma kai mai huɗu.
Eh.
Shi yasa da yawa 'yan damben ku na Jamus suke cewa ba su son zuwa Birnin Kebbi. Saboda duk wani tsari da mutum ya yi, duk wani shiri da mutum ya yi, yana zuwa Birnin Kebbi an ce kawai.
To a Birnin Kebbi nan time ɗin nan kisa huɗu aka mun a jere a lokacin.
Tankar ma bai
Kawai dai zuciyar ne take nan ba wanga ba. Tunda a jere da aka mun kisa huɗu, Bahagon Zayyanu ya mun kisa biyu yau da gobe. Bahagon Ali Kawoji lokacin ma da muka fara dambe da shi ya buge ni. Sai Bahagon Ali Kansila ma ya buge ni a time ɗin.
Shi yasa dai suke cewa sun hana ka zuwa Birnin Kebbi.
A'a wallahi ko kaɗan. Har gobe. Ya ni yanzu 'yan dambe yanzu ba wanda zai tayar min da hankali a yanzu.
Har da sarkin su Garkuwan Cindo.
Daga kan ma Mai Takwasara har ƙasa.
A'a.
A daga kan Mai Takwasara har ƙasa.
Banda cika baki, Mai Takwasara zai ga wannan tattauna da
Maganar cika ya daɗe bai gani ba.
Hmm?
Ya daɗe bai gani ba.
Mu fara da Garkuwan Cindo. Garkuwan Cindo, ni na sani na kun taɓa yin dambe a Minna. Amina ne ko ina ne kuka yi?
Me da muka fara dambe da shi.
Damben wani abun nan, damben kof ne ko damben Me ne haɗa? Na dai ga damben dai lokacin nan. Su an zo da su daga Kano ne.
Farkon damben mu da shi. Farkon damben mu da shi a Amina. Ba wai na wanga ba, zuwa yayi cikin 'yan kallo. Yana cewa ba, yana zuwa yayi cikin jama'a yana cewa ba kowa. Lokacin gaskiya lokacin ina matashi ne lokacin, ba wai girma sosai ba, kuma ƙarfi na ba wai ya kawo ba sosai lokacin. Sai ya yo cikin jama'a ya ce ba kowa, to lokacin ba wasu manya. Ko ta kai ta kawo ko rana ɗaya ko yana zuwa yana cewa ba kowa, ko na ɗaga hannu. Kawai gida ya ɓarke.
Kace kai za ka yi?
Eh mana. A ta ma aka yi turmi na ɗaya, na biyu ke dare yayi aka raba damben. Aka ƙara yi ba kisa. Kuma kai ni ban ma san iya adadin damben da muke da shi. To damben mu da shi na ƙarshe, last inda na sa shi yayi kujera yayi kamar zai faɗi, sai ya dawo can Babura. Tun daga lokacin ba mu ƙara dambe da shi ba.
Damben ku dai a tarihin damben ku dai babu kisa.
Gaskiya damben mu ba ta taɓa yin kisa ba.
Ka ce kai ko Dogo Mai Takwasara, ka fa cika baki fa.
Ba maganar cika baki ba, ai ga wanga lokacin ne kawai ne. Sai dai godiya, kawai rauni ake gudu.
Shi Mai Takwasara dambe ta taɓa haɗa ku da shi?
Ko kaɗan.
To kaka an kai ko mutunci ake yi?
Mutunci muke da shi. Tunda da na yi zama wurin shi.
Da yaro ne kai zama ko kuma me?
Eh?
Kai zama yaron shi, kai zama Gurmaɗa ne?
Eh, na yi zama Gurmaɗa.
Da lokacin kana Gurmaɗa shagon wa kake? Shagon waye kake?
Autan Bahagon Sani.
Wani Sani?
Bahagon Sanin Gurmaɗa.
Autan Bahagon Sanin Gurmaɗa.
Eh.
Daga baya kuma sai ka canza sheka ka koma Jamus.
Eh.
Mi sun kai masu Gurmaɗa?
Ai sun mun ma abubuwa ne da dama lokacin nan. Sun nuna mun kawai sun tsane ni ne lokacin nan. Suna da yawa fa a lokacin.
To kila ya zan kila duniya za ta iya cewa kila ko biyayya ba kai shi yasa.
Ba maganar biyayya ba ne. Ai ni ga lokacin sun ma yawancin Gurmaɗa ma ni mutum ma ya ni ime ba wai ya mun ba. Tunda ina gida zan bar gida tun sassafe.
Ka ce me Gurmaɗa suka yi ma?
Ai a lokacin nan ma ni farko ma wani dawa mai shayi shi ya fara canza ni lokacin nan. Dawa mai shayi na Gurma na Mina shi ya fara canza ni lokacin nan.
Shi Gurmaɗa ne?
Eh, Gurmaɗa ne baƙi sosai ma lokacin nan. Ko me aka yi mun in na taho na kawo mai complain sai ya gwada ni ya ce da Allah wuce sai kaza kaza, kuma yana cikin manyan Gurmaɗa kuma yana cikin ƙungiya lokacin nan.
Bahago, da yawa akwai 'yan wasa waɗanda yake irin yadda ake ganin sana'ar dambe kamar sana'a ce ta rashin kunya. Waɗanda ake ganin a duk lokacin da kake cikin ɓangaren Jamus ne ko Kudu ko Gurmaɗa, a duk lokacin da ka bar wannan ɓangaren ba wanda za ka fara latsawa bayan waɗanda suka rene ka. Ka taɓa tunanin ka latsa Dogo Mai Takwasara bayan lokacin da ka bar Gurmaɗa zuwa yanzu?
Ko kaɗan.
To me yasa? Me ya faru haka?
Kawai dai ba wai haka ba, ai ka san dambe na gaya ma ai. Yanzu dambe ya riga ya canza. Yaro yana iya yi da mai gida, mai gida yana iya yi da yaro.
Ko kuɗi ba taɓa sa muku ba a
Ba taɓa sa mana ko kaɗan ba.
A Sokoto. Na kai yaƙi ba a Sokoto kwanan nan ba. Ka kashe ɗan tashen Gurmaɗa. Ba mu tarihin damben ka da kai da Bahagon Alakasala ƙarami. Ana yi?
Ana yi.
An saba yi. Nawa nawa ake?
Eh, 1-0 ake.
1-0. Shi ma kisa ba ka rama ba har yanzu kenan.
A'a, ni na fara buge, ni na buge shi damben farko wanda muka yi da shi. Da lokacin nan Massa ake ce mun. Eh, sai damben da muka yi da shi lokacin sun taho nan kwarin Mariga da Manu. Sai kawai mun taka dambe da Manu. Irin gani ya yi irin na tare shin nan. Na sa shi kujera aka zo aka ɗauke shi. Shi ne shi kuma abin ya hazala shi. Tun da kaga da yana yawan ce mun Massa, Massa. Sai kawai washe gari ya zo ya kama ni. To damben za a yi ba za a yi ba kawai daga, za a yi ba za a yi ba kawai ya zo na buge shi kuma a damben.
Shi Bahagon Alkansila?
Eh, shi Bahagon Alkansila.
Akwai Bahagon Alkansila babba. Ko ta taɓa haɗawa?
Ai ta ma, ta haɗa da yawa ne ma Bahagon Alkansila.
Da ina da ina an ka saba yi?
Ai ka ga farkon damben mu da shi can wani ƙauye Zingere, ƙauyen Zingere nan muka fara dambe da shi. Sai Mokwa, sai Yawuri, sai Birnin Kebbi. Inda muka samu, inda muka taɓa, sai Minna.
Damben ta taɓa kisa?
Ai ya bibbige ni.
Kai fa kisa nawa kai mai?
Ɗaya na mai, amma ɗayan nan ta fi biyar ɗin nan zafi.
Saboda me kace haka nan? Neman rayuwar shi an kai ko kuma me yake faruwa?
Eh? To kisan ne ya ɓata mai rai over. Kuma kisan ma dai kawai dai ya dai zo ne tun lokacin nan ya nuna kawai shi dole shi sai ya buge. Lokacin a ta da tun ina gida yake ta damuna in na isa ni ba matsoraci ba ne in biyo shi Makwa yanzu. Lokacin na to lokacin da an ɗauko kiɗin shi a Makwa sai ya zo ta wawwatsa ƙasa ya ce ba kowa, ba kowa nan ne ba kowa. To mun taho kusan kwana 2 ma ya taho ya kama ni in ƙyale shi. Sai ya taho ya kama ni in ƙyale shi. Ana nan ana sai wata rana yana ɗauko na ce to ina yi. Lokacin ma gani mun fara dambe da shi hagu ma ya ɗaure. Kawai daga taka muna cikin dambe irin ya tare ni aka rugo da gudu. Aka jefe ni ya dinga ina ya dinga watsa ƙasa yana ce ba kowa nan ba kowa. Sai can wani zuciya ya ƙara zuwa mun kawai na ɗaura dama na koma na ɗaura dama. Ƴan kallo ma na ta ce mun kar in yi kar in yi, na ce a'a, shi bai ɗaura dama.
Shi ma yana ɗaura dama? Ok, shi hagu ne kawai.
Ni na ɗaura dama. Ƴan kallo ma na ce mun kar in yi kar in yi, na ce ku bari dai ku ta taya ni da addu'a.
A lokacin suna hangen ma wahala kenan.
Eh mana. Suna ga kamar eh bai lokacin nan ba in ne ai kaza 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 ne lokacin nan. Suna ga kamar kawai ya riga ya samu sa'a na ce kawai ku dai bari. Ana cewa kar in yi, na ce zan yi. Ana nan ana nan to yana ta bibbina a guje sai na mai ya naushe shi sai ya biyo ni, sai ya naushe shi sai ya biyo ni. Ana nan ana nan can gefen jamawa ina rinƙowa na tare shi na ƙara mai kawai daga yake ya kwance shi. Tunda in ka duba bidiyon ma a time ma sai da na gode, sai da na yi sujjada na gode ma Allah. Tunda ba gashi na ce to ko yanzu
Saboda abu ne wanda yake tunanin kila ba zai iya taɓa faruwa ba.
gaskiya haka ne.
Sai gashi Allah ya baka sa'a ya ɗora. Akwai wata magana da ake ta sai akan Bahagon Ali Kansila. Ana cewa irin yadda aka taka ɗan dambe kaga matasa suna ta wawate shi, Bahagon Ali Kansila ba a wawate. Shin me ya kawo haka nan kai da kai dambe da shi? Shin zahin hannu yana bambantar na kowa ko kuma me yake faruwa?
To yanayi ne ko yana da cika fili ne saboda ba kowane ɗan dambe zai zo ya tunkari gaban shi ya ce ya da wuri ba. In ba wai irin mu ba ko kuma irin su Alhassan.
Wai to ai na ga ba wani irin girman jiki gare ba irin haka nan wanda za a cewa eh lallai gashi ya abun nan.
To ai na gaya ma yana da cika fege ne. Ka san akwai abun da mutum ma yana so ya kama ka amma yana shakku shakku. Yana shakku shakku yadda zai kama ka. Sai dai in ba wai ta haɗa ba ne.
Akwai 'yan tashen gurmaɗa waɗanda ake ganin yanzu tun daga dai da bakin dai su garkuwa dai zuwa sun wani dai ana ganin yanzu su ne a riƙe da kambun gurmaɗa. Akwai shagon jango dambe ta saba haɗa?
Ban taɓa haɗawa ba.
To gari ya ba haɗa ba ko me? Na san an zauna Sokoto lokaci ɗaya.
Ma mun zauna Sokoto. Shi ya ce mun ba zai kama ni ba, ni ma ba zan kama shi ba.
To kowa dai na jin tsoron kowa kenan ko?
A'a, ba wannan magana. In yau ya zo ya kama ni lahiya lau take. Da yake dai mun dai zama da shi yaron akwai respect tsakanin ni da shi lokacin time da yara na yake dambe tun zaman da muka yi da shi. To kaga zaman da muka yi shi ana ɗan mutunci kaɗan kaɗan. Amma ba sani ba ka san dambe ita komai juyawa take yi.
Wani kuma turo shi ake yi a ce ya je ya kama.
Haka ne, haka ne.
Da yawa 'yan kallo suna gefe wani lokaci sai su ce wai me yake sa a haɗa babba da yaro, sai ka ji wai babba ya ce shi bai kama yaro, yaro ya ce shi ba zai kama babba ba. Wani lokaci sai a ce shi a'a babban nan shi ya kamata a ce ya kama yaro. Saboda shi yaro ai dai yana neman suna ne ko ba haka ba, yana iya kama babba a ce ya rashin kunya.
Eh.
Amma babban ne ya kamata a ce ya kama yaro. Idan bai kama yaro ba, yanda 'yan kallo kaji suna cewa wai yanayi ne irin yanayin tsoro shi ke sa ka ji babba ya ce ba zai kama yaro ba.
A'a. Ai akwai yanayin da ba za ka ga ya zo ya kama yaro. Akwai yanayin da kuma babba ba zai kama yaro ba.
Garkuwan Yahaya Tarasa, ka zo nan cikin garin Ogere ka iske shi ba. Nan fa in yaƙi ya gagara ya gagara ɓangaren gurma da garkuwan Yahaya Tarasa shi ake kara. Yana gari, yana gari.
Allah ko Allah. To lahiya lau.
Ta saba haɗawa.
Ba taɓa haɗawa ba kuma gaban shi muyi dambe ma da mai gidan shi ko? Gaban shi ma dai yana dai kama mai gidan shi dai a Sokoto.
Lokacin da ba a yi ba tun kwanaki ma kenan, tun kafin azumi lokacin yana.
To bai saba karewa ba, irin karewa nan da aka sai a ce yaro ce bai bari a yi da mai gida ne sai an bige shi.
Gaskiya bai taɓa ba. Sai dai aljanin yayan tarasa da shi ne ke zuwa ya ce mai.
Sai ya tare.
Eh, yake zuwa ya tare.
To ko mutunci yake da garkuwar?
Muna mutunci ba mutunci, tunda ne muna gaisawa ne kawai da shi. Wani zuba yana ce min Bahago ya gani, ce ya garkuwa ya kake.
Ka ce akwai da kenan. Na fi son sai muka iya haɗa ha. Alhaji Audu sai ya haɗa wannan dambe.
To in ya ce yana yi, ina yi.
To ai kallon kallo shi a yan kallo abba su. A ce an zo an haɗa ku, kai ka dube shi, shi shi dube ka, ba a ɗaure an kai ba. Abin da ke ɓanna ma yan kallo rayuwa kenan ba.
Ai ba ya gane ba ne. Ai akwai yanayin da in yaro ya nuna wa babba hakan take, shi ma babba ya nuna ma hakan take. Tunda haka shi ni ƙasa yake da ni. Amma ya nuna min yana yi, ce lahiya lau ya ce. Tunda ai wasa ne, ba wai haɗa ba ne, kuma neman abinci ne.
Bahago akwai garkuwan, akwai Bahago Mai Takwasara wanda yake tun da ya ji ana, duk da dai ba za a ce a jiya ga bakina ba, ko ba kar a ji mutuwar sarki a bakina, amma tun yan kallo suna cewa, yan kallon Jamus suna cewa tun da aka fara cewa ƙungiyar Ogere za ta nemo ka, za ka zo Ogere, Bahago Mai Takwasara ya bar gari. Shin me ya gaskiyar lamarin nan? Shin an saba yi ko kuma ya lamarin nan yake? Saboda cikin masu haɗin magana na san za su yi karo da wannan hirar tamu kuma sai sun saurare ta. To ka kai ya kamata a ce karo ne mana wannan.
Amma an saba me?
Aka ce tun da Bahagon Mai Takwasara ya ji labarin za ka duro Ogere, ya ɗauke nashi nashi ya hau mota ya wuce. Shin me gaskiyar lamarin nan, an saba yi ko ba a saba yi ba?
To, wato na gaya ma shi ba Bahago Mai Takwasara mun daɗe ba mu haɗu da shi sai Sokoton nan. Kuma tun da muke Sokoton nan ya dai gaji da zama Sokoto ne ya wuce. Amma ba wai wanga ba ne, kuma an kai lokacin da in na zo na kama shi, sai ya ce min ya haƙuri. Sai ya nuna min shi kaza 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 nan. Na zo na kama shi amma yanzu eh to ban san me ba ne.
Shin damben dai za ka iya cewa dai ba a saba yin damben ba?
Amma ai damben tun ma tun yana gane shi ma aka saba yin damben.
Amma kuma yanzu da yana baka dambe, kuma yanzu ya daina baka dambe.
Eh?
Da kuna yi, amma dai yanzu kuma ya daina baka dambe ko?
Duka duka ba wata 2 ne ba tsakanin mu da shi.
Rabon ku da dambe. To ya damben ku ta kaya?
Gaskiya damben ana yawan watsi gaskiya wallahi damben ana mutuwa.
Ina ne damben ku na ƙarshe kuka yi damben ƙarshe da kai da shi?
Sokoto muka yi dambe da shi.
To ya damben ta tashi?
Damben nan na ƙarshen nan an yi mutuwa fa. An mutu sosai. Kai damben ko kawai abun ne gashi dai an yi dambe iya dambe kuma ya wahala ya wahala. To kawai ni irin wurin dawowa da baya ni na sai na faɗi. Kuma damben nan gaskiya shi ya san ya wahala.
Nawa nawa ake yanzu? Nawa nawa ake?
To ana 3-2 ake.
3-2. Ya yi ma 3, ka mai 2.
Ya dai mai 3 ya mun biyu. Tun da kaga tun tara tara can akwai biyu. Sai na Sokoto.
Akwai duk da na ga lokaci yana hararen mu, kuma ɓangaren kudu. Ɓangaren kudu akwai Rabe Bahagon Ebola. Dambe ta saba haɗa?
A tana haɗa.
Damben ku nawa da shi?
To in gani dai damben mu ɗaya da shi.
Dambe ɗaya. Kisa nawa?
Ya buge ni.
Ya buge ka? Baka ɗau fansan ba?
Ban ɗau fansan ba.
An sake yi baka ɗau fansan ba ko kuma dai ka hankura ka yafe mai?
A'a, ko kaɗan. Ai ina yawan kama shi sai dai ya ce mun na buge ko kuma ya ce yayi haƙuri. Ai nan kwanaki wancan kwanakin nan abun ma kamar zai zama hayaniya. Ya buge Bahagon Dogon Bodinga na zo na kama shi kuma abun ya so ya zama hayaniya.
A ina?
A nan garin.
A nan cikin garin?
Wancan shekarar lokacin da ya buge Bahagon Dogon Bodinga nan.
A ya sha buge Bahagon Dogon Bodinga a nan garin.
A'a, wai damben gasan da aka yi.
Ok, lokacin da aka yi damben kohi tsakanin Lagos da Ogere ko?
Eh.
Gaskiya ne. Shi kenan, Bahago, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai, da yake na ga lokaci yana hararen mu. Amma tun da kana Ogere muna Ogere, in Allah so idan mun ƙara samun dama Zan bibiyo ka domin mu ƙara warware zare da abawa, irin 'yan maganganu da sun ka shige mana duhu, ko kuma in mun samu tambaya dai da comment dai da sauransu, wani ya ƙalubalance ka dai da sauransu, irin hirarrakin da mun kai, don Allah su za mu bibiyo ka. Mun gode da ba mu wannan lokacin da Ka huta lafiya.
Ni ma na gode.